Fadila.
Cikin wani ƙanƙanin lokaci tsigar jikina gaba ɗaya ta miƙe, wani irin sanyi ne na ji yana ratsa jikina, zafafan sumbata yake sakar min.
Happy birthday, Fadila.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Gimbiya Lawisa ta miƙe tare da raka shi bakin ƙofa har da cewa a gayar mata da Sumayya. Yarima Ali ya ce za ta ji, yana fita daga sashen Gimbiya Lawisa kai tsaye sashen mahaifiyarsa ya nufa. Sun jima suna fira tare da ita kafin daga bisani suka yi sallama da juna. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta biyu ƙwarya kashi na 77. Ado da kwalliyar da Sumayya ta sha ya ƙayatar da Yarima Ali sosai. Ya dinga murmushi yana satar kallonta, washi ala dole ba za ta kama shi yana kallonta ba. Sai famar kawar da kai yake yi, amma daga zarar ya sami faraga sai ya dinga kallonta, da sun haɗa idanu da ita sai ya kau da kansa. Sumayya kawai dariya take yi masa tana mamakin halinsa. Tun Yarima Ali bai fahimci tana yi masa dariya ba har ya gane cewa dariya take masa. Bayan ya farga ya ajiye cokalin da yake hannunsa tare da ɓata rai. Yarima Ali ya ce, wato kin sami mahaukaci, kin tasa ni a gaba sai faman dariya kike yi min ko? Da sauri na haɗa hannuwana cikin sigar ba da haƙuri na ce, don Allah kai haƙuri ka ci abincin nan. Harara ta yi yana ƙara gyara zamansa a kan kujerar. Ya ce, ai kuwa sai dai ki ci kayanki, na ƙoshi. Kamar za ta fashe da kuka ta ce, haba rabin rayuwata, don Allah kar ka yi min haka, ka daure ka ci abincin nan, don Allah ka ji? A maraice ta ƙarasa masa maganar. Yana dariya ya ce, sai kin ƙara maimaita sunan da kika saka min. Da sauri na ce, rabin rayuwar Sumayya. Wani irin kallon ƙauna yake yi min ya ce, da gaske kike? Kai na ɗaga masa na ce, i wallahi, idan babu kai babu Sumayya. Jiya yi kansa na kumbura ya dinga jefa mata kallon so da ƙauna ya ce, ashe kin iya irin waɗannan kalaman, amma shine baki taɓa yi min ba? Murmushi ne na ce masa, akwai wasu ma na musamman da na ajiye domin ka, kai dai kawai ka ci abincinka zan faɗa maka su. Kamar wani shashasha ya ɗauki cokalin ya ci koshi da abinci ya sanya a bakinsa yana taunawa kuma yana kallo na. Dariya ce ta kusa kuɓucewa Sumayya, daga gani wannan abincin ya yi yawa a bakinsa. Ta ɗauko tishu tana goge masa inda ya ɓata da abincin, ya sake ciko cokalin da abincin har yana zubewa, a haka Yarima Ali ya tusa abincin a cikin bakinsa. Yana tauna abincin yana kallonta. Dariya ta sanya ta ta gumtse bakinta da hannu. Ƙwarewa Yarima Ali yayi da sauri ta ɗauki ruwa ta miƙa masa ya kurɓa. Bayan Yarima Ali ya kammala shan ruwan da Sumayya ta bashi ya ajiye kofin, ya sake ɗaukan cokalin zai ɗebo abincin, da sauri ta karɓi cokalin daga hannunsa, ya sake miƙa hannu zai karɓa. Ta ce masa, baka cin abincin a natse, ka bari kawai na baka da kaina. Cinyarsa ya nuna min wai na zauna a kai na bashi abincin. Kunya ta lulluɓe ni na kauda kaina. A haka na ɗauki filet ɗin abincin na zauna a kan cinyarsa. Ya riƙe ni sosai, ina bashi abincin a baki yana taunawa yana yi min wani irin kallo wanda na kasa fassara shi. Daga ƙarshe ma Yarima Ali karɓar filet ɗin ya yi ajiye a kan center table ya matse ni tsam a jikinsa, kusan a tare muka sauke ajiyar zuciya ni da shi. Ya sanya hannu da kansa ya cire ɗan kwalin da yake ɗaure a kaina, hannunsa ya tusa a cikin gashin kaina yana yamutsawa. Cikin wani ƙanƙanin lokaci tsigar jikina gaba ɗaya ta miƙe.
Happy birthday, Fadila. Suna ne tanadi.
Wani irin sanyi ne na ji yana ratsa jikina, zafafan sumbata yake sakar min wanda gaba ɗaya ya rikita min lissafi, da ƙyar na iya ture shi daga jikina.
Muryata na rawa na ce masa, ka daure ka ƙarasa cinye abincinka. Kansa ya girgiza min tare da faɗin, na ƙoshi, ki tashi mu je ɗaki. Kallon ƙwayoyin idanunsa kaɗai suka tabbatar min da abin da yake nufi. Ƙoƙarin sauka nake yi daga jikinsa, ya riƙe min ƙuguna kam tare da faɗin, ina da fatan baki manta da alƙawarin mu ba ko? Kallonsa na ya ɗaga min gira tare da faɗin, kin manta ko? Girgiza kaina ne na ce masa, ban manta ba. Gabana na faɗuwa na sauka daga jikinsa, ya miƙe tsaye, saurin kawar da kaina ne don ganin yadda girmansa ya bayyana. Hannuna ya riƙe muka nufi ɗaki ba tare da wani ɓata lokaci ba, ya gaggawar cire kayan da suke jikinsa. Kallonsa na yi tare da faɗin, wanka za ka yi? Wata harara ya watsa min tare da faɗin, ke ba na son rainin hankali. Wani irin wanka bayan kuma kin san abin da ke damuna? Ɗauke kaina na yi daga kallonsa, ya miƙe tsaye ya ƙaraso har inda nake, ya kama hannuna ya kai ni har bakin gado. Na dinga noƙewa ina fargabar abin da zai faru domin har yanzu ina jin zafi a jikina. Wasa ya shiga min wanda har sai da ya rikitar min da lissafina gaba ɗaya na daina noƙewa. Abin da ya min ne ya sa na ji tamkar na yi kuka. A daidai lokacin da nake tsaka da matsananciyar buƙatarsa, na ga ya sauka daga kan gadon. Kafin na yi wani aune har ya mayar da kayansa, na dinga kallonsa ina mamakin abin da yake nufi da hakan. Bin sa ne da kallo baƙin cikin duniya kamar ya kashe ni. Yunƙura na yi da nufin miƙewa zaune, hannuna ya sauka a kan tarin abin da ya zubar a kan zanin gadon. Da sauri na ɗauke hannuna daga kai. Na fara tunani a cikin zuciyata, wato wannan shine matakin da ya ɗauka a kaina saboda na ƙi amincewa da tsarin iyali. To bari ya ringa zubar da ƙwayoyin haihuwarsa a kan zanin gadon. Anya kuwa wannan dabara ce ko kuma dai akwai lauje a cikin naɗi? To ko da ya fito daga cikin banɗaki kasa haɗa idanu da shi ne na sunkuyar da kaina ƙasa. Ina kallonsa ya gama duk abin da yake, ya shirya jikinsa tare da dawowa kusa da ni yana ƙoƙarin zaunawa. Da sauri na yi yunƙurin miƙewa tare da ɗauke zanin gadon da ya ɓata. Ba tare da ya ce wani abu ba ya miƙe tsaye, na ɗauke zanin gadon. Na nufi hanyar banɗaki da zanin gadon, gaba ɗaya raina duk ya bi ya ɓaci. Damuwa ce kawai ke matuƙar damuna. To ko da na fito daga banɗakin samun sanai har ya kwanta, da alama bacci ya ɗauke shi. Kayan bacci na sanya a jikina, na koma na kwanta a kan kujera tare da lulluɓe jikina da hijabin da yake jikina. Da ƙyar na samu bacci ya ɗauke ni, ni da shi sai kimanin ƙarfe 6 saura muka farka, bacci muka yi mai nauyin gaske. Sai da na bari ya shiga banɗakin ya kammala dukkanin uzurinsa ya fito kafin daga bisani ni ma na shiga. A gurguje na yi wanka na ɗauro alwala. Samun sa na yana ƙoƙarin kimtsa jikinsa, kawar da kaina na yi daga kansa na yi tamkar ban gan shi ba. Na je ina ƙoƙarin fito da kayana, Sumayya, na je ya kira sunana. Me yake daminki ne? Na ga kin tashi cikin rashin walwala da rashin jin daɗi, ko baki da lafiya ne? A nitse na ce masa, lafiya ta lau, kawai dai yanayin rayuwa ne. Miƙewa ya tsaye ya ƙaraso inda nake a tsaye. Ya sanya hannunsa ya riƙe ƙuguna tare da ɗora kansa a kan kafaɗata, ya ce, my love, a gaskiya ban yarda ba, akwai dai abin da ke daminki, ki faɗa min, kada ki bari na fita cikin damuwa. Dan ture shi na yi na bar gurin da yake, kallon mamaki ya bi ta da shi yana mai girgiza kansa. Ci gaba Yarima Ali ya yi da shirye-shiryensa na fita ba tare da ya sake kula ta ba. Ni kuwa na ƙarasa kimtsa jikina na sanya hijabina na tayar da sallah. Ina ƙoƙarin yin sallama ya fice daga ɗakin. Ajiyar zuciya na sauke na bi bakin ƙofar da kallo. Abin ne yake bani mamaki da haushi. Da gaske dai mutumin nan yake yi baya son haihuwa, tunda dai duk gashi nan duk wasu matakai na hana haihuwar ya ɗauka. Wato dai shi idan har buƙatarsa za ta biya bashi da damuwa. Wannan al'amari da matakin da ya ɗauka akwai cutuwa a cikinsa. Tsarin iyali ne wanda Annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya koyar, amma kuma hakan baya hana haihuwa idan da rabo. Idan rabo ya rantse komai tsantsenin mutum sai ciki ya shiga. Hakan kuma na ragewa ma'aurata jin daɗinsu. Misali idan namiji ya kai ƙololuwa dole ne sai ya cire jikinsa daga jikin matar tasa. Hakan zai hana masa jin daɗi da ita matar tasa. A ɓangaren mace kuwa idan har baki da sauri, to da zarar namijin ya riga ya gamsu zai kasance ke zai barki da wahala.
Wani idan ya riga ya zagaya sau guda, to ba zai ƙara yi miki komai ba, komai abin da za ki yi. To yanayin rayuwa dai, zaman auren Yarima Ali da kuma Sumayya ya kasance abu ne wanda yake ɗauke da ƙalubale mai tsanani. Dole ne Sumayya ta nema wa kanta mafita game da wannan tsarin iyali da Yarima Ali ya ɗauka tun kafin tafiyar ta yi nisa. Duk da dai cewa ita ba ta da wata cikakkiyar masaniya game da wannan al'amari. Ta jima a zaune tana tunane-tunane kafin daga bisani ta miƙe jiki a sanyaye ta fita falo ba tare da ta cire hijabin da yake jikinta ba. To ko da Yarima Ali ya dawo da daddare ma, sabgar gabansa ya yi ya fita ba tare da ya tanka mata ba. Ta lura ya ji haushin abin da ta yi masa ɗazu. Shi ne dalilin da ya sa Yarima Ali ya yi watsi da ita da kuma dukkanin al'amarinta. Sai da Sumayya ta yi bacci sannan Yarima Ali ya dawo, don yana can suna fira shi da Shatima. Wanka Yarima Ali ya yi, ya sanya ƙananan kaya na bacci ya kwanta a kusa da ita. Kwanciyarsa a kusa da ni ya sanya ni na farka, na buɗe idanuna, na janye jikina. Ina addu'ar Allah ya sa kada ya nemi wani abu, tun ma kafin na gama na ji shi a jikina. To ko da ya zo ya kwanta a kusa da ni, na ji zai takura ni kuma na ji yana ƙoƙarin canja min yanayina. Ƙoƙari na yi na janye jikina daga jikinsa. Miƙewa ya yi zaune rai a ɓace tare da fannin, wai me haka ne, kina wani abu sai ka ce ‘yar ƙauye. Shiru na masa ba tare da na tanka masa ba. Ya ce da ni, kin san Allah duk fishin da kike yi ba zai hana ni yin abin da na niyya ba. Wai menene ne miki ne tun safe nake yi miki magana kina famar ɓata rai? Na kuma tambaye ki kin ce da ni ba komai. Uffan ban ce masa ba, ya koma ya kwanta tare da birkitoni na kwanta a jikinsa. To yanayin yadda yake yi min ya sanya gaba ɗaya canja min yanayi, na ji gaba ɗaya duk jikina ya mutu. Ina jin sa na rabu da shi yana duk abin da yake so. To a wannan karan yau hana shi na yi ya gabatar da uzurin nasa, domin hana shi cirewa na yi. Na riƙe shi kam, jikina sai rawa yake yi. Duk da haka dai ban sami damar hana shi aiwatar da abin da yake nufi ba, domin yau ɗin ma sai da ya sake kwatanta abin da ya yi a baya. Yau ya kasance a jikin cinyata ya zuba dukkanin abin da ya tattaro daga jikin nasa. Baƙin ciki da takaici suka sanya wasu zafafan hawaye suka ƙwace min. Hannu na sa da sauri na shiga gogewa, na ture shi daga jikina. Ba tare da wata damuwa ba ya miƙe ya nufi toilet abinsa. Miƙewa zaune na yi ina duba jikina da dukkanin inda ya ɓata min. Wannan wace iriyar rayuwa ce, sai ka ce yana auratayya da karuwa? Karuwai ne ba a son haihuwa da su ake yi musu haka, amma matar sunna ka ringa yi mata irin wannan rayuwa? Abin na matuƙar bani mamaki tare da ɗaure min kai. Ka dinga ma'amala da matarka irin ma'amala ta Yahudawa. Wannan tunane-tunane su ne suka dinga kara kaina a cikin zuciyata. Kuka ne yake ƙoƙarin kuɓuce mata, ita kuma tana ƙoƙarin danne shi. Ana cikin wannan yanayi, Yarima Ali ya fito daga cikin banɗakin. Zuwa ya shirya jikinsa yana ƙoƙarin kwantawa. Zanin gadon ya shiga turewa domin a tunaninsa shi ma zanin gadon ya ɓaci. Miƙewa na yi na bar masa gurin na shiga banɗaki inda na yi wanka na fito na kimtsa jikina. Kujera na nema na kwanta, zuciyata na yi min wata iriyar muguwar suya da raɗaɗi. Sumayya, na ji ya kira sunana murya a sanyaye. Shiru na masa ba tare da na tanka masa ba. Ya ce da ni, wani irin abu ne kika tsiro haka? Za ki bar kan gado ki je ki kwanta a kan kujera. Shiru na masa tamkar yana magana da dutse. A fusace ya miƙe zaune tare da kunna fitilar da take jikin gadon. Ya tsirawa gurin da take kwance idanu. Ba kya ji ne ina yi miki magana? To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Sabirin Muhammad ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 76. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aishat ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 76. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Badaru ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 76. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Zainab Abdullahi ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 76.
Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Jody Gamin ke da comment na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 76. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi mana comment tun daga na shida har zuwa ƙarshen comment, da waɗanda ma ba su sami damar yi mana comment ɗin ba, da wanda suka yi mana liking da sharing. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ga masu buƙatar sauke littattafanmu na karantawa, kasancewar ba kowane ɓangare muke karantawa ba a cikin wasu littattafan, to suna iya sauke littafinmu document na karantawa a cikin website ɗinmu. Ku ziyarci www.arewamagicnews.com.ng.
Tausayi ya tsare ki ga dukkanin zamani, mugun ji da mugun gani. Happy birthday Fadila, Katsinawan Dikko ni naku ne, yau birthday diyar ta ku ne. Algaita take son gani, ni ma kuma ku nake son gani. Babbar yarinya ta yi tanadi, ni ma kuma na tanadi. A yau rana ta birthday ki ne, kowa kuma ke yake son gani. Happy birthday Fadila. Ya dangi yan uwa sun fito, kowa ya zo da kyawun zato. Algaita na ki ne na fito, Fadila nake buƙatar gani. A nan zan bar ku duk yan uwa, sai wata rana mai taro. Fadila.